Kira nake musamman ga matasa. Wannan ciwon kan ciwon ku ne. Wa'annan mutane za su yi amfani da ku, amma babu mai sa ku dole. Ka zauna ka auna ka gani. Wannan lokaci da nake da shi na zama na a matsayina na matashi, idan fa ka kai wani level, dole ne wannan zama matashin zaka, me ake kira, zai ƙure, zai ragu. So me kai amfani da shi? Kuma daɗin abun, wannan moment da kake da shi na zama matashi, a lokacin ne zaka gina rayuwarka. Idan neman ilimi ne, a lokacin ne zaka fita nema. Kai, akwai matasan da na sani, Malam Rayyan, suna iya yin abin nan courses guda biyu at the same time. Ma'ana in diploma suke, sai kaga yana diploma a wannan course, yana diploma a wancan course a lokaci guda. Akwai yarinyar da na sani, mace ce ba namiji ba, ta yi digiri a lokaci guda guda biyu.
Akwai ƙuruciya, akwai
Akwai ƙuruciya, tana iya ta je nan, ta je nan, ta je nan. Akwai su da yawa. Akwai wanda na sani yana karatu ABU Zaria, haka zalika yana karatu nan KASU. A hakan nan ake ta yi. Ba dan yana da ƙuruciya ba, Malam Rayyan, girma, shekaru, jikinsa ba zai bar shi ba. Du me nake nufi a nan? A wannan lokaci, lokaci ne da ya kamata ka gina kanka, ba wai ka yadda mutuncin kanka ka bar wanda bai san darajanka ba, wanda yake so ya raba ka da samun albarkan iyaye, albarkan iyayenka. Kar ka bashi amfani da kai.